Ba ku babu mu, ba mu kuma babu ku. Kowa ya harkar gidansu, kowa ya tsarin gidansu, kowa ya riƙe abinsa, mu ba mu babu ku. Ta alasa ku ji kashe ne kau da gangan. Ga wani ɗan saƙo nan taƙaice. In kun ɗau bayanai, kun kai wa sanannu, kun rintse idanu, kuna so a karmu, wai kuna so a bar mu.
Madalla daukacin masu sauraron Alfijir Radio a cikin al'umma akan mita 91.5 da kuma Legend FM Daura akan mita 98.7. Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da safiya, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan ƙayataccen shiri na Duniyar Taurari. Shirin da ya saba gaito ma daukacin masu sauraro manya-manya da ƙananan taurari maza da mata domin kasancewa da su a cikin shirin kai tsaye domin tambaya da fata alkhairi da jin ɗan takaitaccen tarihin su da irin waina da rawar da suke takawa a masana'antunsu na matsayinsu na taurari domin sama masu kansu 'yan baya waɗanda suke da guri ko fatan su kasance sun zama taurari su ga hanya ɗoɗar ko in ce madubin dubawa ta hanyoyin da za su bi domin su kasance su ma sun zama taurarin. Sunana Ismail Kabir Rinka, Isi Rinka, da nake shirya nake gabatar muku da wannan ƙayataccen shiri nake cewa yau fa ko mu ta yi babban kamun manya-manyan taurari a cikin shirin Duniyar Taurari. Ku biyo ni sannan hankali a cikin shirin domin ku ji dawa-dawa muke tare da su.
Ai da mai girman kwabo, ai ƙara mu kare kankanan mu, ko ba komai ba ma da haushi. Ba ma da haushi na kowa, mu ba ma da haushi ma. Kai, ba ma ba ne.
To lallai kan madalla, abin na taurari ne yau, taurarin manya-manya ne ba ya ƙanana ƙanana ba. Tauraron mu na farko a cikin shirin Duniyar Taurari akwai Sarki Almustapha Ibrahim Wagini, sarkin waƙa. Sarki, muna maka barka da shigowa cikin Duniyar Taurari.
To, barka mu juna.
Sarki, al'ada wannan shiri na Duniyar Taurari duk sanda za a gabatar da shi muna so mu ji kaɗan daga cikin takaitaccen tarihin baƙonmu domin a cire ma masu sauraro yanzu da masu kallon ma Alfijir TV a Facebook da kuma Legend FM Daura su ma akan mita 98.7 tunanin wane ne Sarki Almasti. Bari mu ji ta kaɗan daga cikin takaitaccen tarihin Sarki Almasti.
Wa rahmatullahi ta'ala wa Uwa masu saurare, kamar yadda aka ji, sunana Almustafa Ibrahim Wagini, wanda wasu suka fi sani da Sarki Almusti.
Amin wa alaikum salam.
An haife ni a nan cikin garin Katsina, na yi makarantu na, ina ma cikin yanzu haka duk da a cikin garin Katsina haka muna tafiyar da kasuwancin mu a dai nan gida, in ba aiki ya kai mu wajen ba muna dai gida. Wanda shi ne takaitaccen tarihi da.
Almasti, ban cika ce 'ya'ya 10 ba ko 'ya'ya 5?
A'a, ba 'ya'ya tukunna, amma akwai iyali.
Akwai iyali.
Akwai mata dai, har yanzu dai muna nan.
To Allah Ubangiji ya kawo, Allah ya kawo mai albarka. Sarki Almusti, ya kai kasance kanka a masana'antar fim ta Kannywood ko kuma a cikin duniyar taurari da tauraro ne babba?
To alhamdulillah, ni dai ba fim ba ne ba ya kawo ni a huɗu. Abinda ya kawo ni waƙa ne gaskiya.
Waƙa.
Ita kuma waƙa galibi mutum yana tashi ne da ita. Wani abu ne wanda haka kake. Haka kake, ba wai abu ne da kake arowa kawai ka ɗora ma kanka. So in ma ka aro ɗin ma ba zai ma kyau ba, don ba riba ciki, saboda abu ne na hikima, haka Allah yake mutum da shi.
hikima da Basira.
To ma ce kawai mu haka muke dama. Cikinta muke tun tuntuni tuntuni gaskiya. Kusan
An daɗe, za a kai shekara nawa?
Ito tunda abu ne wanda ake halittar mutum da shi, kaga sai dai mu ce fara gabatar da waƙar ta fito a fara saurare shine za mu sa lissafi, kamar fara shiga studio kai waƙa.
Yawa, to idan ma shi ne abin da nake so in ji.
Shi wannan bai wuce muna shekara ta 13.
13.
Abin da ya ɗanyi sama haka, insha Allah.
Sarki Almusti, da wace waƙa ka fara?
To kamar dai kowane mawaƙi galiban da waƙar soyayya da fara.
Fim ɗin kenan. Ka ce ba fim ya kawo ka ba, fim ɗin kenan.
Ai waƙar
Ai Hassan da Usaini ne. To idan kai waƙar soyayya kenan kamar ɗan fim ne kai mawa, tunda za su iya ara su ce bari su hau, tunda ba lalle ba ne ba yanzu kaga duk waƙoƙin da aka yi.
Ba yan fim ba ne kawai dai an yi waƙar soyayya.
To amma baka fim?
Gaskiya ba na fim.
Kana bisa hanya dai.
To ai kaddara ce, in Allah ya kaddara akwai abincin ciki za mu je rayuwa.
Amma da kwai ra'ayin a fim ɗin?
Ito ra'ayi mu abin da muke fata dai kullum Allah ba mu sa a cikin tahiyar mu.
Kwarai da gaske.
Inda nasara take muna fatan Allah ya kai mu.
Allah ya kai mu. To Sarki Almusti, har yanzu baka faɗi min waƙar da ka fara da ita ba.
Sunan waƙar da na fara da ita Halimatu Sadiya.
Halimatu Sadiya.
Duk da yanzu ba waƙar soyayya ba ne ba, amma dai
Lokacin Halimatun da kwaita?
Gaskiya babu ita.
Kawai haka na aka ƙirƙira gaba da awaki.
Eh, a lokacin babu Halimatun nan gaskiya.
To sarki, yanzu su waƙoƙin ka sun kai ƙwara nawa yanzu? Dan ni kaina nan ga nan ba ka iya ganin iyakarsu, amma misali za su kai ƙwara nawa?
To alhamdulillah, waƙoƙi na kai akwai dai waƙoƙi da yawa wallahi. Saboda kullum cikin yanzu haka in na bar wannan abin ina da kusan waƙa biyar wadda jira na take in
Aƙalla ba a kasara ba. Ta aure ko ta me?
Ito galibi mu mun yi yin waƙoƙi na sarauta ko na talla. Ba gaskiya ba ma kasafai waƙoƙin aure bai shika zo mun ba saboda yanayin mu waƙoƙin mu galibi na mutane ne, sarauta.
A cikin dubban waƙoƙin nan naka da kwai ka bani Halimatu Sadiya kau?
Ai ko ni yanzu ban iya rera ta. Ban san inda zan same ta ba gaskiya.
To sarki, ina ga cikin daɗaɗɗen fayafayen ka da kwai su da yawa da kawai da ina so in kunna, amma kuma ina daman dama. Amma bari in ɗan fara ɗanɗana ma masu sauraro kaɗan daga cikinta, daga bisani sai mu ja ma abu duba da waƙoƙin da kwai su da yawa, amma bari in ba sarki zaɓi. Sarki, da wace za mu fara?
Kamata ai dai ka sa wadda da an sa za a ce, ah, ashe shi ne, ashe ɗan garinmu ne.
Wace waƙa? Wace waƙa?
Ka sa Ba Mu Babu Ku.
To eh, mu kuma da kwai mu da kwai su.
A'a, ba wai ku 'yan Alfijir ba ai. Ku kam ai akwai mu akwai ku. Ga mu ma muna tare.
Mu tare muke da kowa, eh.
Eh. So ita dai ka sa saƙonta yana ga saƙonta.
To wannan waƙa ta ka ita ja cece ko zai da tsegumi, kuma na san kila kayi ta ne don nishaɗi da kuma gwada ma mutane irin kowa ya hidima shi, tunda cikin shi sai ya ji ana cewa a daina sa ido, kowa ya harka gaban shi da sauransu.
Kowa ya harkar gaban shi ba.
To shi ba wani abu yake nufi ba, kuma wannan waƙa ba wai Alfijir tana nufin ba mu ba abu, to mu muna tare da kowa. Waƙa dai ce ta biyo ta kan Sarki Almasi, kuma ina ganin cikin ta ai kamar babu wani babban abu da za a ce gashi, amma dai bari mu fara saurara tare da mu da lokacin masu sauraro.
Ba ku babu mu, mu ma ba mu kuma babu ku. Kowa ya harkar gidansu, kowa ya tsarin gidansu, kowa ya riƙe abinsa, mu ba mu babu ku. Ta alasa ku ji kashe ne kau da gangan. Ga wani ɗan sako nan taƙaice. In kun ɗau bayanai, kun kai wa sanannu, kun rantse idanu, kuna so a kar mu, wai kuna so a bar mu, kar a gane batunmu. Ta tuni wannan ya kwana, dan Allah shi ke da komai. Ai Allah shi ke da komai. Mu da mi girman kwabo, da mi girman kwabo, ai da mi girman kwabo, ai ƙara mu kare kankana.
To madalla, mu dai kan mu da kowa da kowa kalau kalau, shi ma Sarki Esmisti shi da kowa kalau kalau. Wannan waƙa an yi ta ne, kun san kowa kan ɗauki salo da zai ɗan nishaɗantar da wasu abubuwa. To shi ya ɗan yi ne irin ko ƙalubalen sa ido. Amma gaskiya Sarki Almasi, ba zan ɓoye maka ba, tun kafin a je ga masu sauraro wannan waƙa a wata duniya na ji ta, ba sai na faɗa ba, a wata ƙasa mai nisa. Ina cikin ƙasar na ji ta, na ce a'a, Nazirin waƙa, wace irin waƙa ce wannan ya kaza kaza. To lokacin har ga Allah an tura min waƙa da zimmar ni waƙan Naziru sarkin waƙa, Naziru dai Naziru M Ahmad na Kano aka tura min. So ba da bayan haka, bayan sai daga baya ma da na zo ina kunna ta a kasuwa da kwai Sahilu Salisu wanda ka sani, Sahilu Material, kila za ka san shi, dan kasuwa ne. To shi ya ce min wannan waƙa ba Naziru ya yi ta ba, wani ne Elmisi. Kuma abun ka san koya ne, dole ka ji daɗi a ce naka ne, na garin ka ne.
Naka.
So lokacin ma a Katsina na san ka tun kafin ma yanzu da na ji ma local government ɗaya muka fito, garin Kagawa gini, yan uwa ne da sauransu. To gaskiya na ji daɗi sosai. Elmisi, menene alaƙa ka da Nazirin waƙa da muryar taka ta koma kamar a ce an tsaga kara? Na san da yawa masu sauraro su shigo sun yi wannan magana, amma kafin su zo, menene alaƙar ka da shi?
To alaƙa ta da shi alaƙa ce ta masana'anta ɗaya, kuma ita wannan masana'antar ta waƙa masana'anta ce da ke girmama na gaba. Za ka ga ko da talent ɗin kuɗi da mutum ko kama fi shi, indai aka ce yau wannan ya riga ka
Ya riga ka.
Ya riga ka ba da waƙa ta fita, to yana nan a matsayin yayanka.
Gaskiya.
Akwai wannan girmamawa.
Da kowannan mutunta a tsakani.
To ina ga wata duk wata alaƙa bayan wannan gaskiya take, amma bayan wannan ba wata Alaƙa tsakanina da shi.
Gaskiya Sarki Almusti, sai ka rera mana waƙa. Ruɗewa ne ma na je na kunna ba a fara yi ba. Mu jiwa muryar ka yau da kusan da Sarki Almusti Ismail Kabir Rinka yake tare a cikin ƙayataccen shirin Duniyar Taurari da yake zo muku kai tsaye daga Alfijir Rediyo sai al'umma akan mita 91.5. Haka kuma za ku iya sauraron mu adireshin mu na yanar gizo-gizo a www.alfijirradio.com ko ta manhajar Radio Garden ko Zeno Radio, ko kuma ku sauke application din na Alfijir ɗin kawai da ka shiga zaka ci gaba da ji, ko kuma Legend FM Daura ita kanta da suke tare da mu a daidai wannan lokaci muke gabata muku da wannan shiri a Legend FM Daura akan mita 98.7. Haka kuma adireshin mu na Facebook shi ma duk za ku ji, da YouTube da TikTok duka in kuka bi Alfijir da za ku sami cikakkun labarai da kuma shirye-shiryenmu. Sarki Almusti, a rera mana waƙa mu ji.
Ba mu babu ku, ba ku kuma babu mu. Kowa ya yi harkar gidansu, kowa ya yi tsarin gidansu, kowa ya riƙe abinsa, mu ba mu babu ku. Allah sa ku ji, ka shaidi ne kau da gangan. Ga wani ɗan saƙo taƙaice, in kun ɗau bayanai, kun kai wa sanannu sun rintse idanu, kuna so a kar mu, wai kuna so a bar mu, kar a gane batunmu. To, tuni wannan ya kwana, don Allah shi ke da komai, ai Allah shi ke da komai. Mu da mi girman kwabo, da mi girman kwabo, ai ƙara mu ƙare ƙanƙanan mu ko ba komai, ba ma da haushi, ba ma da haushi na kowa, ba ma da haushi malam.
To lalle kam Sarki Almusti, muna godiya ƙwarai da gaske, ka yi ƙoƙari ƙwarai da gaske, amma sarki har yanzu dai muryar nan baki ɗaya iri ɗaya ce dai. Amma dai muna maka fata alkhairi. Shirin Duniyar Taurari ne kuke saurare kai tsaye daga Alfijir Radio a cikin al'umma akan mita 91.5 da kuma Legend FM Daura akan mita 98.7. A cikin shirin yau mun samu babban nasarar gayyato Sarki Almusti da muke tare da shi kai tsaye a cikin shirin muke zantawa. Sarki, muna godiya ƙwarai da gaske. Sarki, kai ƙoƙari Sarki Almusti da wannan waƙa. Ina ga sarki ya kamata mu je in ɗan ƙara baka dama abin ka nasara kai kada dogarai ce wai yaya a ba sarki dama ya sha ruwa. Amma kafin nan sarki, ga waƙoƙinka da yawa, kowace title ɗin sunanta ya ja hankali na. Ga Ya Kasuwa, ga kuma yawa mai tambayar ƙalubale, haka ne.
tambaya na san To alhamdulillah, ƙalubale da a duk kowace irin sana'a nasara ne. Sannan shi ke nuna cewa ma an san da kai kuma ana bibiyar al'amuranka. To ƙalubale a waƙa daga farko mun same shi gaskiya. To amma abin da duka ya bamu nasara irin yadda iyaye suka yi ƙoƙarin muka taso cikin tarbiyya da nutsuwa da kuma sanin abin da ya kamata. To wannan ji shi yake bige wa'ancan ƙalubale, tun da na ji ya ce tun daga gida, unguwa, ƙalubale na nihin kila a matsayina na mai waƙa. To alhamdulillah ina rayuwa kamar kowa a cikin mutanena, sannan ban ba wani, saboda shi irin abin da yake tunani abin na da girma, sai in ka so ka faɗa cikin wancan zargin za ka faɗa. Saboda a kowace irin sana'a akwai wuta a ciki, akwai aljanna a ciki. Wannan ya rage kai ka ɗauki inda kake so ka bi, sannan inda ka ɗauka haka mutane za su dinga tafiyar da kai suna fassara ka. To mu alhamdulillah muna tattaka tsantsan kuma muna ta roƙon Allah ya sa mu wanye da al'amarin lafiya.
To Allah ya ba da iko.
Shine kawai gaskiya.
To sarki, ga Ya Kasuwa, ga kuma Malam Riƙe Hujja, ga su nan dai da yawa, ban san wacce zan ƙara saka mana ba mu shakata.
To sa Malam Riƙe Hujjoji.
To lallai kan bari mu samu mu ma mu riƙe hujjojin a cikin shirin Duniyar Taurari tare da Almusti, Sarki Almusti, a wato Almustapha Ibrahim.
Tunda na ga ana ta tambayar ƙalubale.
To bari mu ji hujjojin, ƙila hujjojin ƙalubalen ne.
Malam Riƙe Hujjoji kafin ka saki labari. Wasu na ta gefe da haushin mu suka kwanta wai sun yaɗa kawai sarransu su burinsu su ɓata mu. Malam Riƙe Hujjoji kafin ka saki labari. Wasu na ta gefe.
Kafin ka saki labari, suna can gefe da haushin mu suka kwanta wai. Sun yaɗa kawai sirrinsu su burinsu su ɓata. Allah masanin komai subhanaka sarkin mu rabba. Duk yanda ka so da mu mun gode ba mu kauce ba. Muryar da ka yi mana Allah ba mu muka zaɓa ba. Kai ne ka nufe mu hakan ga wasu can ba su gane ba. Allahumma salli ala Muhammadi ɗahi mai Makka. Jirgin tsira kenan kowai ya hau ai mai barka. Alai da sahabbansa da duka waliyai tsarkaka sun ɗaukaka kalmarka sannan sun tsayu kan naka. Malam da hujjoji kafin ka saki labari. Wasu na can gefe da haushin mu suka kwanta wai. Sun yaɗa kawai sirrinsu su burinsu su ɓata.
To lalle kam madalla Sarki Almusti, lalle kam ya kamata a riƙe hujja kafin a saki kowane labari.
Gaskiya ne.
A samu ingancin shi, wato kana da hujja kafin nan. Wannan waƙa taka ta ji hankali sosai ƙwarai da gaske. Tambaya ta ga Elmusti, in zai yi waƙa kamar mace mai karɓar baiti, shin shi yake bata koko ita take zuwa da nata kalaman? Sako daga Baraka Abba Sokoto Rima. Ummu Arfat ne? Kaji waƙa idan kai ke bata?
To ai ni kamar waƙoƙin ma da wuya ka ji mace. To kuma mace za a bata waƙa ta yi, ai ita aiki ce ɗaukar ta akai. Abin da aka sa ta kawai shi za ta yi.
Karanta mata za a ce
Za ta zo komai an gama za a ce to kin ji abin da za ki yi, iyaka ta yi shi kenan.
To wannan saƙo ya ce assalamu alaikum Ismail Kabir Runka da kai da sarki da kuma babban DJ ɗinmu, ina muku fatan alkhairi. Jummai Abba Ceceniya. To muna godiya ƙwarai da gaske. Wannan saƙo ya ce assalamu alaikum Isi Rinka, barka da aiki, ina ma baƙi barka da zuwa. Ni tambaya ta ga baƙi, wake masu kiɗin waƙa? Da fatan za ku tashi lafiya daga DS Ladan. To kaji sarki, wake maka kiɗan waƙa?
To shi kiɗan waƙa ga mai studio so galibi kashi kashi ne. Akwai wanda yanayin waƙar za ta zo yanda ka ƙirƙiri tone ɗin waƙar za ka ji in ma kana yi za ka ji wannan in ka yi shi ba za a samu abin da ake so ba. To dole za ka ba da a yi. So wasu mukan yi da kanmu, wasu kuma mukan tura ma wasu waɗanda muke tunanin za su ba mu abin da muke so a wannan yanayin aikin. Saboda wani za ka ga ya iya kiɗan soyayya, wani ya iya kiɗan waƙar sarauta, wani ya iya na siyasa, wani ya iya na yabo ma, wani ya iya na kaza.
Jinjina da sarauta.
To abin da kamar mu 'yan kasuwa ne waɗanda za a ce so muke kai mu waƙar siyasa ko talla ko wani abu. To yanayin waƙar da aka ba mu, to yanayin wanda za mu iya ba. In aikin ya ba da irin wanda mu za mu iya ba kanmu ne.
Sai ku yi.
Yanzu kamar in ka ɗauki soundtrack ɗin Lu'u-Lu'u, duka ni ne komi har kiɗan da komi duk ni na yi da sauransu.
Kai kiɗan. To ɗan mama fa wake maka kiɗa?
To ni dai ban kiɗa.
Sai dai ka tura a yi maka.
Eh.
Wannan saƙo ya ce salam, barka da aiki, ina ma baƙi fatar alkhairi. Sarki, wace waƙa ce bakandamiyarsa? Saƙo daga Abu Sufyan Rahamawa. To kaji.
To bakandamiya ai takan zo guda biyu, da wadda mutane ke so da wadda kai kake so. Ni na fi son waƙa ta kowacce baya son ka. Eh, ni na fi son ta gaskiya, ita ce bakandamiyata. Amma wadda al'umma suka karɓa ita ce waƙar Ba Mu Babu Ku.
To lallai kam. Yanzu sarki bari yanzu a gurguje, sarki wane saƙo gare ka ga duka ɗaukacin masu sauraro?
To alhamdulillah, saƙon da ke gare mu bai wuce na godiya ba. Bisa yanda suke ba mu goyon baya suke nuna mu soyayya. Muna godiya, Allah saka da alkhairi. Uzuri kam dama ana yi sai a ci gaba da yi mana. Saboda shi ka san baƙi kullum ɗan bai kyauta ba ne ba ga mai saurare. To ai ta haƙuri. Eh, ai ta haƙuri yanayin abubuwan ne haka.
To yanzu sarki idan zan fara waƙa wace shawara za ka bani?
To shawara ta farko ga ni zan ba wanda zai fara waƙa ba ma kai ba. Irin matakan da na ɗauka ne da ina ganin su ne za su ɓulle. Na farko, abin da ya kawo ka ciki ka tabbatar mai kyau ne. Kar ka zo saboda kana tunanin kana da wata baiwa ka dinga yin abubuwan da za su zo su gurɓata tarbiyyar jama'a. Sannan kuma ya zama cewa gobe ko ba ka nan wannan aikin da ka yi Ya zama ƙalubale ga gare ka da 'ya'yanka da sauransu. So ya kamata wanda zai fara waƙa da wanda yake waƙa ya sani fa al'amari ne na lokaci, kuma wannan al'amari dai in ka yi shi ba gogewa yake ba. Yana nan, yana nan, duk abin da aka yi yana nan ba inda za a sai mutum ya san me zai fitar kafin ya fitar saboda guje ma gobe mara kyau.
Ƙwarai da gaske. To muna godiya ƙwarai da gaske. 'Yan ɗan mama, mu je gare ka, kai sallama ka miƙa saƙon ka ga duka ɗimbin ɗaukacin masu sauraro.
To, ina ma kowa fatan alkhairi ga dukkan mai sauraron mu. Iyakan magana kenan.
Iya abin da za ka ce kenan.
Mm.
To shi kenan ɗaukacin masu sauraro, a madadin hukumomin gidajen rediyon nan ƙwara biyu, wato Alfijir Rediyo a sa al'umma a kan mita 91.5 da kuma Legend FM Daura a kan mita 98.7 da suka ɗauki nauyin kama wannan shiri. Sai su kansu manya-manyan bakin namu, a madadin su kansu da kwai sarkin waƙa, wato Sarki Almusti Almustapha Ibrahim Wagini da muka kasance da shi a cikin shirin, dan Allah mai da su gida cikin ƙoshin lafiya. Waɗanda suka kira waya suka samu da waɗanda ba samu ba duka muna godiya ƙwarai da gaske, muna muku fata alkhairi. Sunana Ismail Kabir Rinka Isi Rinka da na shirya na gabatar nake cewa ku biyo mu a shiri na gaba, wato ranar Lahadi da misalin ƙarfe 10 na safe, domin jin da wani babban bakon za mu kasance da shi. Zainab Kabir Shehu farin yaro ita ce ta sada ni da ku kai tsaye a ɗakin mu na gabatar da shirye-shirye na Alfijir Rediyo Hasken Al'umma. Sai kuma Aminu Suleiman BK daga Legend FM Daura, shi ma da ya ƙoƙarin sada mu fayo-fayo kuka saurare mu a Daura ta Audu Tushen Hausa. Muna muku fata alkhairi duka baki ɗaya nake cewa.
Kafin ka sami labari, suna can gefe da haushin mu suka kwanta wai, sun yaɗa kawai son ransu su burinsu su ɓata mu. Allah masanin komai subhanaka sarkin mu rabba. Duk yanda ka so da mu mun gode ba mu kauce ba. Muryar da kayo mana Allah ba mu muka zaɓa ba. Kai ne ka nufe mu hakan ga wasu can ba su gane ba. Allahumma salli ala Muhammad.